Assalamu alaikum, barkanka da warhaka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Malam, ko za mu iya sanin sunanka?
To, da farko sunana Al'amin Hussein, inkiya AMC.
Mun ji an ce kai mawaƙi ne a garin Mubi.
Eh, haka ne. To, haka ne, tunda ka fara ɗauko maganar mawaƙi. To, da farko ni dai Al'amin Hussein haifaffen garin Kaduna ne cikin unguwar Rigasa. Sannan kuma renon Kanawan Dabo, yaro ga Ali Baba Yakasai. Ni makiɗi ne, sannan kuma ni mawaƙi ne, ni kuma jarumi ne at the same time, sannan kuma darakta ne ni mai ba da umarni a cikin masana'antar nan ta Kannywood.
Ka ce kana yin abubuwa da yawa kenan a masana'antar Kannywood.
A ƙwarai da gaske, gaskiya muna yin abubuwa da yawa. Na ɗan rage ma ne ma tukuna na ɗan faɗi wanda ya kamata in faɗa.
To, in ba damuwa za ka ɗan iya ba mu taƙaitaccen bayani kaɗan a dangane da wannan aiki da kake na entertainment?
Eh to, dangane da
aiki na ɓangaren entertainment ko duka dai abin da ya shafi ɓangaren waƙa da fim, tunda ka ce mana har producing da directing kana yi.
Eh, ƙwarai da gaske.
Akwai wani fim da ka taɓa jagoranta ne?
Eh to, alhamdulillah, gaskiya na jagoranci fim, a wasu kuma na yi acting. Yanzu akwai fim mai suna Murja ce da muka yi shekara 15 a nan cikin garin Kano. Akwai Ummi Karama, akwai Amina Sharif Ahalam a cikin fim, akwai Safiya Kishiya, sannan akwai Babba Hikima a cikin fim ɗin, sannan akwai Minka'ilu Gidigo a cikin fim ɗin, akwai Bashir Kaya da dai sauransu wanda duka jarumai ne wanda duniya ta san su, wanda ni na ja wannan fim ɗin, ni ne jarumin fim ɗin Murja. Sannan kuma Ummi Karama ita ce ainihin ita kuma jaruma a cikin wannan fim ɗin na Murja ce. Daga bisani, bayan bari na Kano zuwa na nan cikin garin Mubi, a cikin garin Mubi ma na yi fina-finai kaman guda biyu. Aƙalla akwai fim ɗin da shine fim na farko da aka fara kallon darajar fim a cikin garin Mubi, shine Aziza. Ni ne producing Aziza, ni ne kuma jarumin fim ɗin Aziza. Da nake wannan maganar, na ce Aziza, na san cewa ba wanda bai kalli Aziza ba. Fim ɗin nan duk ƙasar nan ko ina an kalla, har da ƙasashen ƙetare ma an san fim ɗin nan na Aziza. Sannan mun yi fim kuma mai suna Rayuwar Mu a Yau, shi ma alhamdulillah gaskiya ya karɓu, mun samu nasarori ba 'yan ƙarama ba.
Ok, to ko menene ya jawo hankalinka ka zo garin Mubi ka zauna?
To, alhamdulillah, gaskiya na ji daɗin wannan tambayar. Ɗan adam bai da zaɓi a rayuwa. Allah shi kan juya rayuwa, shi kan yin duk yanda ya ga dama da ɗan adam. Ina zaune a cikin garin Kaduna da farko, ban taɓa tunani zan dawo Kano da harkar media ba. Haka na dawo Kano. Na dawo Kano, bayan na dawo Kano ina sana'ar ina yi. A nan dai duka masu gidana suke, irin su Ali Baba Yakasai, irin su Khalid Kaciya, su Bashir Tike, su AGM Bashir, su Bashir Kaya dai da sauransu dai, irin daraktoci wanda ba zan iya ƙididdige ainihin sunansu ba. To, wanda daga bisani kuma na bar Kano, na koma kuma garin Abuja. Abuja ma na zo na harkar entertainment na fim. Dan daga baya na shiga Zamfara, sannan kuma na shiga cikin Jigawa. Duka wannan fim harkan har kuma Allah ya kawo ni cikin garin Mubi, wanda yanzu kake fira da ni kai tsaye a cikin garin Mubi, a cikin wannan masana'anta ta AMC Multimedia Film Production.
Tambaya ɗaya.
Na'am.
Abin da ya jawo hankalinka ka zo garin Mubi, silar zuwanka Mubi kawai muke son mu ji.
To, gaskiya dalilin zuwa na Mubi, labarin yana da tsayi gaskiya. Ina Abuja, akwai wani abokina, Hashim ɗan Fulani da muka koyi aiki da shi tare a nan Kano gurin mai gidanmu Ali Baba a Yakasai. To ina bayan bari na Kano ina Abuja, yake cewa, "Wane, me kake Abuja?" Sai na ce, "Wallahi wani mai gidana ne ya buɗe mun harkar cosmetic nake business." Ya ce, "Business kuma? Wane, yanda aka san ka, ka iya kiɗa, ka iya waƙa a cikin garin Kano, amma kuma kana wani business?" Na ce, "Eh, haka Allah ya hukunta." Ya ce, "Kai, gaskiya da sake." To yana ɗaya daga cikin wanda ya azazzalo ni gaskiya Na bar wancan harkar na dawo zuwa na Adamawa. Na zo Adamawa cikin Jimeta, muna zaune da shi yau yau gobe. Ta dalilin wani bawan Allah shi kuma El Sadiq, sai yake gaya masa cewa da Allah yana buƙatar makiɗi ya zo da Allah ya riƙe masa studionsa a cikin garin Mubi. To, haƙiƙanin gaskiyar magana, lokacin da ya zo mun da maganar, maganar ta mun nauyi duba da lokacin gaskiya ana ainihin lokacin abubuwan faɗa-faɗan nan na ainihin Boko Haram. To na tsorata matuƙa gaskiya, har nake cewa gaskiya ba zan je ba gaskiya. Dan aƙalla an kusa jan wata ma ana ja in ja da ni akan in zo. Sai ce to ka je mana, in ka ga ba za ka iya zama ba sai ka dawo ba. To a nan na karɓi shawara dai na zo cikin hukuncin Allah, ka ji dalilin zuwa na cikin garin Mubi.
Yanzu da zuwanka garin Mubi ka kai shekara nawa?
Eh, aƙalla gaskiya da zuwa na Mubi ina ganin bayan hijira aƙalla dai in taƙaice ma zan iya kai shekara 6 a cikin garin Mubi. Amma ban zauna shekara 6 gwangwan ɗin nan ba. Da nakan zuwa na ɗan yi wata ɗaya, wata biyu in koma Kano. Na taɓa shekara 2 ma kacokam bana cikin garin Mubi, ina Kano. To daga baya duba da yanayin masoya ko in ce kuma wanda nake musu ayyuka yanda suka saba da ayyukana, suka yawan azazzala na, "Wane ka tafi ka bar mu da kewarka." Gaskiya fi sabilillah duk inda muka je muka yi aiki ba ma jin daɗin aikin in ba kai ka mana ba. To gaskiya wannan yana ɗaya daga cikin abin da ya tattaro zuciyata, na ga cewa ya kamata in dawo ɗin. To da na dawo shine na buɗe ainihin studio na. Da ma ina aiki ne in je wannan studio, in je wannan studio, in je wannan studio.
Ok. To mun ji ana lissafa ka a cikin mawaƙan da suke garin Mubi.
To, a haƙiƙanin gaskiyar magana, to ni Alamin gaskiya ba mawaƙin Mubi ba ne. Eh, ni dai mai waƙa a garin Mubi ne. Tunda duk wani abu da ka gani ina yi a cikin garin Mubi, gaskiya da shi na zo. Dan na zo garin Mubi zan iya ce ma tun ba wani mawaƙi ma da yake waƙa wanda idan kai waƙa za ka ji ta a matsayin waƙa.
Ko za ka iya gaya mana dalilin da ya sa ka ce haka?
Eh?
An ce akwai mawaƙa da yawa a garin Mubi.
Eh to wai ake cewa, amma gaskiya ni ban san su ba gaskiya. Maganar gaskiya wai ake cewa, amma ni ban san su ba gaskiya.
Ko mutum ɗaya babu wanda za ka iya kiran sunansa?
Ko mutum ɗaya ba wanda zan iya kira cewa wai wannan mawaƙi ne a cikin garin Mubi. Da dai ɓangaren sha'irai ne zan iya mentioning ma sunan wasu daga ciki wanda na san su, amma mawaƙi gaskiya ko mutum ɗaya ba wanda na sani.
To artist fa?
Artist jarumai? Eh to, na san jarumai gaskiya.
Okay.
Saboda akwai jarumai wanda muka yi ainihin fim ɗin Murja, ai Aziza kai, then kuma muka yi fim ɗin Rayuwa.
Za ka iya gaya mana ko mutum uku ne?
To, a cikin fim ɗin Rayuwar mu a yau muna da ainihin jarumi Yusuf DJ. Gaskiya wannan jarumi ne, na yarda da yanayin yanda yake acting. Gaskiya duk wanda ya kalla yanda yake abubuwa ko a Kano ne in ka ga yanda yake acting a perfect, gaskiya alhamdulillah za ka tabbatar da cewa ya iya. Then akwai irin su Hadiza, gaskiya jaruma ce wanda muka yi fim ɗin Aziza. Na jinjina ma yanayin yanda take acting. Duk inda wanda in dai kai director ne ko producer, matuƙar ka ga yanda take aiki gaskiya za ka kwaɗaitu ita ma ka yi aiki da ita. To akwai su dai da dama wanda a lokaci ina ganin ba zai bani dama in faɗi sunan jaruman ba gaskiya.
To shikenan. Yanzu a nan za mu ƙarƙare wannan shirin namu. Mun gode. Idan ya kama zuwa gaba mu neme ka, muna son ka ba mu dama domin mu ƙarasa jin ragowar amsoshin tambayoyin da za mu yi ma.
To alhamdulillah, masha Allah, na gode.